Labarun duniya.
Shugaban ƙasar Jamus ya sanar da ranar gudanar da sabon zaɓe bayan rushewar gwamnatin Olaf Scholz. 'Yan tawayen Houthi sun kai hari kan filin jirgin Tel Aviv da ke Isra'ila. Koriya ta Kudu ta sake tsige shugaban ƙasa a karo na biyu cikin makonni 2. Shugaban ƙasar Jamus Frank Walter Steinmeier ya rusa majalisar dokokin ƙasar tare da bayyana ranar 23 ga watan Fabrairun baɗi a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓe bayan rushewar gwamnatin Olaf Scholz a watan jiya. Da yake tabbatar da ranar da za a yi zaɓen, shugaba Steinmeier ya jaddada buƙatar samar da yanayi mai kyau a ɓangaren siyasar Jamus, tare da yin kira da a gudanar da yaƙin zaɓe cikin lumana da kuma mutunta juna. Gwamnatin haɗakar Jamus ta ƙawancen jam'iyyu uku ta rushe ne sakamakon rikicin cikin gida kan yadda za a farfado da ƙasar mafi ƙarfin tattalin arziki a Turai. Kana harin da aka kai kasuwar Kirsimeti a makon da ya gabata ya sake tado da zazzafar muhawara kan tsaro da kuma bakin haure a ƙasar. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz zai ci gaba da kasancewa shugaban riƙo har zuwa lokacin da za a kafa sabuwar gwamnati, wanda hakan zai ɗauki wasu watanni bayan kammala zaɓen. Rasha ta ce ba za ta mayar da martani kan mummunar hatsarin jirgin saman fasinja na Azerbaijan ba har sai an kammala gudanar da bincike. A cewar kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov, wasu rahotanni sun yi nuni da cewa makamai wato ko kuma makami mai linzami da Rasha ta harba ne ya kakkaɓo jirgin, wanda hakan ya yi sanadin mutuwar mutane 38 daga cikin 67 da ke cikin jirgin a birnin Aktau na Kazakhstan a ranar Larabar da ta gabata. Tun da fari jirgin samfurin Embraer 190 ya tashi ne daga babban birnin Azerbaijan Baku zuwa Grozny da ke kudancin Rasha, sai dai kuma ya bauɗe hanya zuwa wato ƙetara tekun Caspian bayan an buƙaci saukar gaggawa. Kamfanonin jiragen saman Azerbaijan sun sanar da dakatar da saukar jiragen sama a biranen Rasha bakwai bisa wasu dalilai na tsaro. Tuni dai wani ɗan majalisar Rasha ko kuma ɗan majalisar Azerbaijan Rasim Musa Bikov ya buƙaci Rasha da ta fito ƙarara ta ba da haƙuri tare da hukunta waɗanda suka dace. Masana tsaro na ci gaba da yin sharhi kan cewa ta yiwu makamin Rasha ne ya karkaɓo jirgin fasinjan bisa kuskure, saboda jirgin na yankin da jirage marasa matuƙa na Ukraine ke shawagi. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. 'Yan tawayen Houthi na Yemen da ke wato samun goyon bayan Iran sun tabbatar da harba makami mai linzami kan filin jirgin saman Isra'ila na Ben Gurion bayan da rundunar sojin Isra'ila ta sanar da kakkaɓe wani makami mai linzami. Harin na baya-bayan nan da 'yan Houthun suka wato suka yi ikirarin kaiwa na kasancewa ramuwar gayya ga farmakin da Isra'ila ta kai filin jirgin sama na Sana da wasu wurare da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawayen a jiya Alhamis. A cikin sanarwar da Houthi ta fitar, ta kuma ce ta ƙaddamar da wasu hare-haren jirage marasa matuƙa a birnin Tel Aviv na Isra'ilar. Tana mai cewa farmakin da Isra'ila ke kaiwa na ƙarfafawa al'ummar Yemen wato Yemen ci gaba da goyon bayan Falasɗinawa. A jiya Alhamis ne jirgin yaƙin Isra'ila ko kuma jiragen yaƙin Isra'ila suka kai hari filin jirgin saman Sana, inda shugaban hukumar lafiya ta duniya WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce guda daga cikin ma'aikatan jirgin da zai hau a lokacin na daga cikin mutane 20 da suka jikkata. Harin da Isra'ila ta yi ikirarin kaiwa 'yan tawayen ya kuma yi sanadin wato mutuwar wasu mutum huɗu. A wannan Juma'ar ce 'yan majalisar dokokin Koriya ta Kudu suka kada ƙuri'ar tsige muƙaddashin shugaban ƙasar Han Duck-soo. Hakan na zuwa ne makonni 2 da tsige shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol daga muƙaminsa sakamakon ayyana wata dokar soji ta wucin gadi. Kimanin 'yan majalisa 192 ne daga ɓangaren adawa da ke da rinjaye a majalisar suka kaɗa ƙuri'ar sauke sabon shugaban daga kujerarsa. Babban jam'iyyar adawa ta ƙasar ta Democratic Party ta zargi Han da jan ƙafa wajen gudanar da bincike kan shugaba Yoon da kuma hana aiwatar da tsige shi. A wannan Juma'ar ce kotun kundin tsarin mulkin Koriya ta Kudu za ta fara shari'a kan tsige tsohon shugaban ƙasar. Ana kuma sa ran nan da makonni masu zuwa kotun ta tabbatar da cewa ko majalisar dokokin ƙasar ta bi doka wajen tsige shugaban. Idan har alƙalai suka tabbatar da 'Yancin tsige shi, za a gudanar da sabon zaɓe a ƙasar zuwa nan da kwanaki 60. Idan kuma kotu ta yanke hukuncin da ya kasance akasin haka, shugaba Yoon zai koma kan kujerarsa ta mulkin ƙasar Koriya ta Kudu. Abdulkarim, gare ka.
To a gaishe ki Fauziya Dauda da labaran duniya zagayen farko, muna dakon ki a zagaye na biyu cikin ikon Ubangiji.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau muna tafi rahoto kan yadda kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da wani ƙuduri a shekarar 2015 akan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin basasar Siriya. Akwai shirin dandalin matasa da maji ka ƙaru. To amma bari fara da dambarwar siyasa da ke ƙara wakana a tarayyar Najeriya da makwabciyarta jamhuriyar Nijar. Da zargin da shugaban mulkin sojin jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani yayi na cewa Najeriya na shirin baiwa Faransa kafa domin kaiwa ƙasar Sahari ya sake rura wutar rikicin da ke tsakanin ƙawancen AES da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS. Sai dai akwai buƙatar Janar Tchiani irin kasara yana duban bakin gatari idan yana son wannan kikikaka ta zama tarihi. Kuma a buɗe sabon babin dangantaka tsakanin ECOWAS da ƙasashen Burkina Faso, Mali da Nijar, a cewar Muhammad Awal Balarabe a cikin wannan sharhin da ya tsara.
Bayan da Janar Abdulrahman Tchiani ya kwaci mulki a hannun gwamnatin demokradiyya ta Muhammad Bazoum, ya kasance ba mai ƙarfin gaba, inda ya dinga fuskantar alkiblar da yake so ba tare da shayin kowa ba. Hasali ma dai ya yi ta kan ruwa rana da uwar gijiyar jamhuriyar Nijar wato Faransa har ma dai da sauran ƙasashen yamma kuma ya ga bayan su. Da sunan samarwa ƙasarsa farcen susa ta hanyar juya babin mulkin mallaka kwata-kwata. Daɗin daɗawa ma dai, jagoran mulkin sojan Nijar ya toshe kunnuwansa ga gargaɗin ƙungiyar ECOWAS na mai da mulki ga zaɓaɓɓiyar gwamnati ko kuma ta yi amfani da tsinin bindiga wajen kawar da shi. A wannan marra ma dai ya ci gari, saboda ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka ta mai da wuƙarta cikin kube. Abin tambaya a nan shine, da wani saddabaru Janar Tchiani ya yi amfani wajen biyar da maza tare da ƙarfafa mulkinsa? A fili yake cewa gwamnatin mulkin sojan Nijar ta yi amfani da mafarkin 'yan ƙasa na ganin cewa Faransa ta daina tafiyar da akalar mulki da arzikinsu na ma'adinin uranium a fakaice. Lamarin da ya sa kaso mai yawa na 'yan Nijar, musamman ma dai matasa da suka rasa ayyukan yi, suka yi ta son barka. Sannan al'ummar arewacin Najeriya sun tabbatar da abin da mawaƙi ke faɗa cewa abin da ya taɓa hanci idanu ruwa suke. Inda suka yi ruwa da tsaki wajen ganin cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya da ECOWAS ya lashe amansa. Wannan ya nuna irin mutunci da 'yan uwantaka da ke tsakanin ɗan Juma da ɗan Jummai, wato jamhuriyar Nijar da Najeriya. Sai dai a yanzu ba iya tantance inda Janar Abdulrahman Tchiani ya dosa, saboda ya zama damusar takarda da ke da tsoro kuma ke ba da tsoro. Ya kai ga raba wasu masu hamayya da gwamnatinsa da takardunsu na 'yan ƙasa, wai da sunan cin amanar ƙasa, duk da cewa Nijar ƙasa ce ta iyaye da kakanni. Amma anya uba na iya rungumar wasu daga cikin 'ya'yansa saboda su na gari ne, sannan ya mayar da wasu saniyar ware saboda yana ɗaukan su a matsayin bara gurbi? Wannan abin dubawa ne. Babban abin tashin hankalin madi shine yadda gwamnatin mulkin sojan Nijar ke nuna irin wannan halayya da makotanta. Janar Abdulrahman Tchiani ya mayar da ƙasashen Mali da Burkina Faso abin amincewa saboda dodo ɗaya suke wa tsafi. Lamarin da ya sa su haɗa gwiwa wajen kafa ƙawancen AES da ke ba su damar magana da murya guda tare da mayar da su tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. A ɗaya hannun kuma, bayan yunkurin raba gari da ƙungiyar ECOWAS, Tiyani ya ɗauki karar tsana ya ɗora wa jamhuriyar Benin da kuma tarayyar Najeriya, inda yake zargin su da zama 'yan amshin shatan Faransa duk da cewa sun sha ƙaryatawa. A taƙaice dai, Janar Tchiani ya mayar da zarge-zargen neman kaiwa Nijar hari a matsayin garkuwarsa ta mulki. To a wannan marra me abin yi domin Nijar ta magance saɓaninta da maƙotanta tare da kyautata tafiyarta? To dai gwamnatin mulkin sojan Nijar ta sani cewa har yanzu ruwa bai ƙare wa ɗan kada ba. Akwai damammaki da yawa a gabanta na daidaita turba da ta ɗora ƙasar da ma dai al'ummar Nijar a kai. Tunda dai masu iya magana na ce sulhu alheri ne. Akwai buƙatar Janar Tchiani ya wakilta jami'ai ko kuma ya nika gari domin zuwa ƙasashe makwabta da yake samun saɓani da su domin fahimtar juna da buɗe sabon babin dangantaka tsakanin su. Sannan Tiyani ya zauna da sauran shugabannin AES, wato Assimi Goita na Mali da Ibrahim Traore na Burkina Faso, domin su gindaya ka'idojin komawa cikin dangi na ECOWAS domin magana da murya guda, ko kuma su shata dangantaka da za a samu tsakanin AES da ECOWAS domin gujewa koma baya da wannan rabuwa za ta jawo. Idan ba haka ba, rabuwa tsakanin ɓangarorin biyu zai zama tamkar haihuwar guzuma.
Ɗa kwance, uwa kwance.
To a gaida Muhammad Awal Balarabe da wannan sharhi kan dambaruwar siyasa tsakanin Najeriya da Nijar. To yanzu kuma sai batun wata dambaruwar a jihar Filatan Najeriya, inda gwamnatin jihar Filatan ta musanta rahoton cewa tana shirin rushe babbar makabartar birnin Jos don gina otal ɗin alfarma mai karɓar baƙi. Gwamnatin ta jihar Filato ta ce har yanzu tana kan nazarin aiwatar da ƙudurin sauya filin makabartar, amma ba wai don gina otal ba. Wakilinmu na jihar Filato Abdullahi Maido Kurgui ya duba wannan lamari, ga kuma rahoton da ya mana.
To ya zuwa yanzu dai gwamnatin ta Filato ta ce ta kafa wani ƙaramin kwamiti wanda ya ƙunshi ma'aikata, wanda ma shi ne zai yi nazari kan irin mutane da za su shiga babban kwamitin da zai duba hanyoyi na aiwatar da shirin sauya makabartar, wanda kuma ya janyo ruɗani da ma cece kuce tsakanin al'umma. Malam Usman Abubakar ɗaya ne daga cikin shugabannin matasa musulmi a nan Jos, ya martani kan wannan ƙudiri na gwamnati.
To idan an tashi wannan makabartan zuwa wani guri, ba mu san ina za a mayar.
To na farko dai wannan ma magana ma.
Shin akwai wani guri da ta tanadar ne inda za a koma a je ana bison a wajen? Saboda muna gudun irin abin da ya faru a baya. Akwai wani guri da ake biso da ake kiran shi Rusau. Wasu hukumomi a wancan lokacin a shekarun baya suka zo haka suka datse, suka tare, suka hana biso a wajen nan. To kuma muna tsoro kar tarihi ya maimaita kansa. Wannan shine abin da yake ɗaure mana kai. Muna so gwamnati ta fito ta faɗa mana da murya mai ƙarfi mu ji shin wani tanadi ta yi mana kafin ta karɓi wannan guri.
Gwamnatin ta Filato dai ta ce ba yanzu take niyyar rufe wannan makabarta ba, wanda musulmi da Kirista ke amfani da ita. A don wannan dalili ne na nemi ra'ayin babban magatakardar mujami'ar ECWA, Rabaran Ayuba Sheshe.
Gaskiya gwamnati da take tsoron Allah duk abin da za ta yi takan nemi shawarar mutane. Kaga wannan makabarta tun muna yara fa ake wannan binne mutane a nan gurin. Bari in gaya maka mai da wani lokaci in ka tafi wurin ku je kuna haka kabari za ku zuba naku, sai ku je ku tarar da kasusuwan wani mutum can. Idan gwamnati ta ce ga shiri da take da shi za a samu sabon guri, to aka ga ci gaba ne. Duk wata manufa da gwamnati za ta yi da zai ƙara ma'ana ma talakawarta da masallaci da coci, wajibi ne a goyi ba.
Da yake martani gaban manema labarai kan wannan batu, kwamishinan ƙasa da safiyo na jihar Filato, Barista Inyam Peter Guy, ya ƙaryata wasu bayanai da ke nuna cewa gwamnatin jiha za ta sa mutane su kwashe gawawwaki da ke filin makabartar kafin a bisani ta soma aiki a wannan fili.
Ba wai za an ce kowa ya zo ya kwashe nasa ba, a'a, za a rufe ta ne. Idan aka rufe ta kuma ba yanzu ba ne, sai an samu masuguna inda za a sa mutane kamun a rufe wannan in. Idan mun samu guri, an shirya gurin da kyau, sannan sai a rufe wannan, sai kowa ya koma sabon gurin da gwamnati ta kayada domin wannan. Saboda haka wannan jita-jitan da ake yadawa ba gaskiya ba ne, wata shiri ne da zai amfani al'umma gaba ɗaya.
To ko shin ina batun cewar gwamnatin ta Filato za ta rushe makabartar ne don gina hotel? Kwamishinan ya yi martani.
Hotel da ma ana tunani za a yi shi a cikin filin stadium ne, ba makabartan ba ne, babu, ba gaskiya ba ne. Magabata cikin gari ma bai yi kyau ba, shi yasa gwamnati tana duba inda ya dace domin a kai wannan makabatan. Musulmi za su samu nasu daban, Krista za su samu nasu daban. Wato wannan shirin za a yi ta tare ne, inda ba za musguna ma wani addini ba, inda kuma Krista za su ji daɗin wannan abun, musulmi za su ji daɗin wannan abun.
Yanzu haka dai jama'a na ci gaba da amfani da harabar makabartar da ke titin Zaria a garin Jos, kuma al'umma sun zuba ido ne su ga lokaci da gwamnatin ta Filato za ta aiwatar da wannan ƙuduri nata. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To daga tarayyar Najeriya za mu koma jamhuriyar Nijar, inda jihar Agadez da ke jamhuriyar ta Nijar ke zama jiha da fataucin miyagun ƙwayoyi da makamai ke ƙara ta'azzara, inda ake safarar su zuwa ƙasashen Algeria da Libya da ma wuraren haƙar zinare. Girman al'amarin fataucin miyagun ƙwayoyin ya kai inda ake shigo da su ta iyakokin Zindar da Tawa. Sai dai hukumar yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi OCRTIS ta ce ya tsaye take don magance wannan matsala da ta fi kamari tsakanin matasan ƙasar. Daga Agadez ga rahoton wakilar Mutala Amadu.
Safaran miyagun ƙwayoyi da ake shigowa da su jihar Agadez da zumar wutar da su ƙasashen Algeria da Libya, har ma da wuraren tonon zinariya, da ya kasance mafi yawa matasa ne masu wannan fataucin kuma su ne ke sha. Al'amari ne da ya girmama, inda dubunnan matasa ke aiki a wuraren, sai dai hukumomi da ma matasan na kokawa da shi. Ibrahim Idrisa, shugaban ƙungiyar matasa a jihar Agadez, cewa yayi.
Akwai ƙwayoyi wanda ba nan ba ake yin su, zawa ake da su daga ƙasashen duniya masu nisa, kuma sai a zo a wutar da su ta hanyar Agadas, saboda Agadas iyakarta da wannan ƙasashe ce Alger da Libya, su shiga Sahara sai su koma can cikin ƙasashen Turai. Sa'annan kuma akwai migration, wanda kamar mutane masu yin fatauci suna zuwa ƙasashen Turai, su ma suna kawo wasu ƙwayoyi wanda sun koya ma al'umman mu.
Lokaci zuwa lokaci jami'ai masu yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi kan tafke ƙwayoyi kala-kala dangin wiwi, kokayini da ma wasu ƙwayoyi 'yan ɓalle da sauransu, inda wannan jan ƙoƙari na jami'ai a iyakokin Tawa da Zandar ke ƙara ƙarfafa wurin zaƙulo duk masu wannan aiki na safarar miyagun ƙwayoyi. Komisar Kabiru Idi Kantu, shugaban ofishi mai yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi OCRTIS, ya yi ma DW bayanin miyagun ƙwayoyin da suka kama a watan ga.
Mun